Ni kiɗan kwana ɗarin Zanna.
Mai murna kwana ɗarin Zanna.
Abdul Maliku, kayi abun yabo, Zanna.
Jagora baya kamar rago.
Farin wakili wanda ƙasar ga yayi suna.
Mai murna kwana ɗarin Zanna.
Marugun gudu na fahari da kai, Zanna.
Jagora baya kamar
Ai ka kake yi ba dan daga suna ba.
Mai murna kwana ɗarin Zanna.
A wakilci kai baka zo da ƙarya ba.
Jagora baya kamar rago.
Baka zo da niyyar cuta wa kowa ba.
Mai murna kwana ɗarin Zanna.
Zanna alheri ne ba kamar shi ba.
Jagora baya kamar rago.
Wasan waƙa ni ne ke ta baitoci.
Mai murna kwana ɗarin Zanna.
Abdul Maliku, mu kan arziki mun ci.
Jagora baya kamar rago.
Amiyan talan saboda ne da Fulanci.
Mai murna kwana ɗarin Zanna.
Thank you very much, samu waƙa da Turanci.
Jagora baya kamar rago.
Wuci wanyu can cawo in Chinanci.
Mai murna kwana ɗarin Zanna.
Zanna masha Allah in yi Larabci.
Jagora baya kamar rago.
Zanna okaro ko si wahala kai.
Mai murna kwana ɗarin Zanna.
A yan kwanaki abin da ake buɗa kayi.
Jagora baya kamar rago.
Amma da zafi ga yasi uban sanyi.
Mai murna kwana ɗarin Zanna.
Marugun gudu mu kan arziki mun yi.
Jagora baya kamar rago.
Zanna ana taba maka wallaka kai ɗa.
Mai murna kwana ɗarin Zanna.
Kunu da zafi shediwar shi sai ya ɗa.
Jagora baya kamar rago.
Kwana 100 ka zo ka ɗara wa ɗan gauda.
Mai murna kwana ɗarin Zanna.
Ashe kyawun aiki dai na kamar lada.
Wannan gari ke wakilta, ina ma kowa gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, kamar da kuka gani, wannan asibiti ta Mayanci, Allah ya kaddari mu zama sanadin waɗanda za mu gyara ta. Lokacin da muka shigo wannan gari a campaign, mun isko wannan asibiti an samu jarabawa ta gobara, wanda yake a wannan lokaci muka ba da gudunmawa ta naira miliyan 2 domin a at least a gyara koda wani ɗaki za a yi. So amma lokacin da Allah ya kaddari uban ƙasar wannan gari Allah mai rasuwa, muka zo jaje, sai muka fahimci cewa gaskiya gobara ta yi gobara ƙwarai da gaske. So kuɗin da muka bayar, duk da 'yan kwamiti sun yi a kai su ganin cewa sun gwargwadon hali sun yi abin da ya kamata su yi, amma dai wa'annan kuɗi ba su je ko ina ba. Sai muka yanki aikin wanda yake abin da kuka gani, wannan asibiti ta dawo ga hayyacinta, ta wuce ma yadda take da.
Sanadiyar
Kira ga mutanen Mayanci cewa su yi amfani da wannan asibiti kamar yadda ya kamata.
Mun gode, mun gode, Allah ya
Wajibi ne gare su suna tabbatar da cewa sun tsare wannan asibiti, sun yi abin da ya kamata su yi domin al'umma su amfana da wannan asibiti a wannan yanki.
Alhamdulillah, Allah ya saka mana alheri.
Wannan dama mu yi godiya ta musamman ga dukkanin al'umma da suka zo a wannan wuri. Ubangiji Allah ya kai kowa gidansu lafiya.
Amin. Wakili baba Abba.
Wanda asibiti da kuka gani a yau, cikin abin da Allah ya hore muna ne na aljihunmu muka yi amfani da shi.
Muna sane, Allah yadda.
Ubangiji Allah ya saka
Allah ya biya maka, Allah ya lunka ma. Allah kai lada ga uwaye.
Wajibi ne gare ni in yi godiya ga 'yan kwamiti na wannan gari da suka zanna suka ga cewa lallai tabbas sun yi wannan aiki, sun jajirce, sun taimaki garin su.
Tabbas.
Allah ya saka musu alheri.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Na asibitin Mayanci da mai girma Zannan Bungudu ya aiwatar da wannan, zan cewa bismillahir rahmanir rahim. Allahu akbar.
To alhamdulillahi, diba da irin ayyuka, ɗimbin ayyuka waɗanda na ce ɗan majalisa ya gudanar da su, to abu ne abun ayaba wanda yake idan kana dibi yanzu a tara gwamnati a wannan shekara kwana 100 ba ta yi su ba, amma alhamdulillah ga ɗan majalisa cikin kwana 100 ya zo ya ɗimbin waɗannan ayyuka, asibitoci da buɗe wuta da abun ga kaga abu ne wanda ya zan cewa idan ana samun ire-iren waɗanga, to insha Allah za a ga cewa al'umma an samu jagori waɗanda za su wakilci al'umma domin ganin cewa an samu jagoranci na gari.
A suna na Lawal Musa na Malam.
Lokaci za ka game da waɗannan ayyuka da aka
Hakikanin gaskiya, wanda zan ci akan ayyuka na Honorable Malik Zanna, Allah san barka, Allah ya saka mai da alkhairi. Ya yi rawar gani sosai. A kasancewar wannan wuri wuri ne wanda ya ci wuta. A lokacin da ya ci wutan mun samu damuwa sosai.
Samu wanda zai zo ya gyara shi ba. Abdulmalik Sa'idu shaida ne, ya zo ya ga yanayin da wurin yake ciki kafin ya zama haka, amma cikin yawa Allah, Allah ya kawo muna Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu, ya mayar da shi sabo he da ma yadda an kai gina shi.
To Hajiya, ki gabatar mana da cikakken sunanki.
Sunana Hajiya Habiba.
To gaya mun ga an ƙaddamar muku da wannan asibiti, ya kun ka ji lokacin da aka ƙaddamar da aikin ta?
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Kuma mun ji daɗi, kuma mun yi farin ciki. Kuma Ubangiji Allah ya saka mai da alheri. Allah ya biya shi. Allah ya sa ya gama lahiya, ko mu Allah ya sa mu gama lahiya. Dan ni ce Ciya Lady ta Mayanci Wat.
To masha Allah, muna godiya.
Ta Zanna Foundation.
To muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.